Kuma wannan shine maulidin Annabi Muhammadu. Kullum ina faɗa, idan aka zo gurin maulidi, bayan an ji tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da bayan Allah na ƙwarai, to kuma yana da kyau mu ringa wayar da kan junanmu. Yana daga cikin maulidin Annabi. Yanzu dai mun ji yadda Sharif ya jawo baitukan Shehu Ibrahim da irin bayanan da Shehu yake akan soyayyarsa da manzon Allah da fana'insa da tsayawarsa akan shari'ar Allah da tsayawarsa akan sunnar Manzon Allah. Ya ƙalubalanci duk wanda yake saɓanin wannan ya danganta kanshi da Maulana Shehu Ibrahim. Na sha faɗa cewa mu Tijjanawa mun kasu kashi uku. Kashi na farko, wayanda muka karɓi wuridin a wajen shehunai. Muna lazumin safe, istighfari, salatu Annabi, hailala. Muna yin wazifa, muna zikirin juma'a a wajen shehunai ingantattu masu izini. Muna son Shehu Ibrahim, muna son Shehu Tijjani, muna danganta kanmu da su a matsayin su na wasu mu zuwa ga manzon Allah. Wayannan mu ne Tijjanawa, kuma wanda suke kan wannan tsarin su ne Tijjanawa. Shi ku alakanta kanka da Shehu Tijjani saboda ya baka wurdi ba wani abu ne sabo ba. Domin duk wanda zai karatun Qur'ani bai isa ya ce zai kira'a da kira'ar Annabi Muhammadu ba. Sai dai da Warshi ko Hafsu, me yasa ba za ka tsallake su ba? Haka kuma kowa ya yarda akwai mazhabar Shafi'iyya, akwai Malikiya. In ka zo hadisi sai an ce wane ya rawaito, wane ya rawaito, amma sai ɗariƙa ce kaɗai za a ce baka isa ka faɗa ba, kaga akwai jahilci a ciki. Kashi na biyu, akwai waɗanda ba sa wuridin Tijjaniya, ba su karɓa ba, amma suna zuwa ana wazifa da su, wani lokaci a zikirin juma'a da su, su zo maulidi ana yin komai na hidimar manzon Allah da su. Wayannan ba sunansu 'yan ɗariƙa ba, sunansu masoyan 'yan ɗariƙa. Kashi na uku su ne wayanda suna sa hoton Shehu Ibrahim a gidajensu da baburansu da motocinsu, suna rataya a wuyansu, amma suna iskanci, suna shaye-shaye, suna zinace-zinace, suna abubuwa marasa kyau, suna danganta kansu da cewa su 'yan faira Shehu Ibrahim ne, su 'yan ɗariƙa ne. To wayannan kashi na ukun a gurin maƙiya ɗariƙa su ne 'yan ɗariƙa. An gane bayanin? Duk maƙiyin ɗariƙa in zai kwatanta maka 'yan ɗariƙa, wayancan zai kawo. Ba zai kawo na ɗaya ba, ba zai kawo na biyun ba. Kaga wannan iskanci ne. Yanzu kamar ko ɗan izala za ka yi mishi adalci, ka ɗauko 'yan Boko Haram ka ce duka haka suke? Ai su ma za ka yi musu adalci sai ka ce 'yan Boko Haram daban, su ma kuma daban. To da haka 'yan uwa, ya kamata mu sani abin da ake nufi da faira shine son manzon Allah da tsayawa akan tafarkin manzon Allah da kuma tsayawa akan neman ilimin addini da riƙo da Alƙur'ani. Kamar da Sharif ya faɗa, in aka yi lissafin a duk duniya suwaye suka fada Ƙur'ani, an ce Najeriya ce ta ɗaya. Idan ka zo Najeriya suwa suka fada Alƙur'ani, kai ba sai an gaya maka ba, ko kai mahaukaci ne ka san 'yan Tijjaniya ne. Domin kafin ka samu da can Alƙur'ani wanda ba Tijjani ba guda ɗaya, sai ka samu 'yan Tijjaniya guda 20 ko 30. Sandi zawiyar da ka sani inda za ka samu mahaddata cincirin ka je ka bincika, za ka ga mu ne. Na haka ashe kenan idan muka bar wannan hanya tamu, muka bar karatu, muka bar ilimi, to za mu shiga hauragiya. Kullum nakan faɗa idan na samu dama na ce ‘yan uwa matasa a dawo a koma makaranta. Wannan ilimin da aka hana mu yi, aka shagalar da mu da neman kuɗi, wasu kuma da yawon bal da wasanni, wallahi an cuce mu. Domin ba daƙiƙin mutum kamar wanda bai fahimci addininsa ba. Duk ilimin da za ka yi na boko, duk kuɗin da za ka tara da dukiya, in ka zama baka da ilimin addininka, wallahi ka zama fanko, ka zama shashasha. Da yawa za ga wanda bai da ilimin addini yana abubuwa, yana ganin kamar wayewa ne, amma dan kai ilimin addini in ka kalle shi sai ka gan shi ba gidaje. Saboda me? Ba wayewar da addini bai koya mana ita ba. Kowa ya san manzon Allah sallama wayayye ne. In ka karanta tarihinsa za ka ga mafi yawancin waɗanda suka musulunta lokacin manzon Allah kyakkyawan mu'amala ya musu. Kaɗan ne da gaske wanda suka musulunta ta hanyar kaifin takobi da suka gani. Na haka me ya kamata mu yi? Mu nemo ilimi na gaskiya Ya manzon Allah yake rayuwarsa, ya sahabbai suka rayuwarsu. Mu dawo kan magabatanmu, tun da kan sahabbai a gangaro har shehunanmu, ya suka rayuwarsu. To ta haka ne za mu gane yadda za mu rayu, domin an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Amma matuƙar ba mu yi haka ba, to za mu ci gaba da hauragiya, muna harma gaza, muna shirme, wanda a ƙarshe kuma ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya kiyaye. Da haka yan uwa, yana kira a gare mu mu dawo makaranta, mu karatu, mu ilimi, mu kusanci malamai kafin mu ce mu yan faira ne, mu san mecece fairar. Wayancin shashashin masu cewa wasa ki kowa ka kama annabi, inda da gaske suke kamar yadda shi ya faɗa, ai abu ne mai kyau. Amma matsalar shine kalimatu haqqin ne yuridu bihal batil, kalma ce ta gaskiya amma ɓanna ake nufi da ita. Amma ba yanda za a yi ka ce wai ka saki kowa ka kama annabi. Shi mai cewa ka saki kowa ka kama annabin, shi kuma so yake ka riƙe shi, saboda tsaba ya mai da kai shashasha. Allah ya kiyaye. To dama alqur'ani dai shine shakundum. Wani bawan Allah ya taba zuwa yake tambayar wani babban waliyin Allah, yake cewa kun ce komai akwai shi a cikin alqur'ani? Sai ce ƙwarai da gaske akwai shi. Sai ce to ina son ka gaya min wato nawa ne adadin da wannan geron da na ɗebo ko dawa ko alkama za ta fidda adadin gurasa guda nawa. Ina son ka kawo min shi a cikin alkur'ani, tunda ka ce komai akwai a cikin alkur'ani. Wannan malamin sai ce to a je a kira mana mai yin gurasa. Sai aka kirawo ta, sai ce wannan alkamar idan aka niƙa ta aka gyara za ta yi gurasa guda nawa? Sai ta ce to idan an surfa ta misali za ta yi guda 5, idan kuma ba a surfa ta ba za ta yi guda 5.5. Sai wannan mutum ya ce to bawan Allah ka ji wannan bayanin. Sai ce a'a, ai a Qur'ani na ce ka gaya mu. Sai ce alqur'ani ne ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi wayanda ba sani ba ko ba sani ba. Da haka a cikin Qur'ani na gano wannan. Da haka alqur'ani shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine littafin da in ka riƙe shi zai zama maka gata, ya riƙe rayuwarka a duniya, ya zama kuma gatanka a lahira. Alqur'ani shine littafin da ya gagari dukkanin wani mai hikima ko mai basira ya iya kawo kwatankwacinsa. Allah ya yi tahaddi ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli. Idan kun kasance kuna kokonto a cikin abin da muka saukar ga bawan mu Annabi Muhammadu, to ku zo da wata sura kwatankwacinsa. Wada shahada akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, idan ba ku kawo ba to har abada ba za ku iya kawowa ba. Tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yanzu an rasa wanda zai iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, akwai wani bawan Allah shaki, fasiki, fajiri da ake kira Musailamatu Kazzab, wanda ya ringa ƙoƙarin cewa sai ya kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani. Duk lokacin da aka saukar da aya sai ya tura masu bincike ko masu yi masu CID, masu leƙen asiri, ku je ku jiyo wata aya aka sauka wa manzon Allah. Lokacin da aka sauka da manzon Allah wa zariyati zarwa fal hamilati waqra fal jariyati yusra fal muqassimati amra, sai ya tambaya aka karanta mashi, sai ya shiga ɗaki ya shiru ya nazari. Can washe gari sai ya fito da takardunsa a rubuce, ya ce shi ma an masa wahayi. Me aka saukan maka? Sai ce shi kuma suratul zari'ati. Tunda annabi zariyati ne, to shi kuma zari'ati. Aka ce karanta, sai ce wa zari'ati zar'a fal hasidati hasida fal khabizati khubza fal laqumati luquma. Wai yana rantsuwa da masu noma nomawa, da masu girbi girbewa, da masu niƙa niƙawa, da masu yin tuwo su cinye. Su kansu muridan suka fashe dariya suka ce wallahi wannan bai kamata na Annabi Muhammad ba. Haka lokacin da aka saukar da suratul fil, ya tambaya aka ce yaya suratul fil ta manzon Allah take? Aka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijjil. Shi ma shiga ɗaki ya kulle kansa, ya nazari, ya nazari, da ya rubuto sai ya fito. Sai aka tambaya ya taka suratul filin, sai ce shi tashi alfil malfil wa ma adraka malfil laha zanabin dawil. Wai giwa, mecece giwa? Sai ce giwa tana da dogon hanci. Suka fashe dariya suka ce wallahi wannan ba ta kamata Annabi Muhammad ba. Ai Allah cewa ya fatu bi suratin min mislihi, ku zo da kwatankwacin Alqur'ani. Wannan kuma shirme ne. Shi yasa lokacin da Walid bin Mughira ya matsa a ƙiyayyen manzon Allah, kafirai suka haɗu suka same shi suka ce Walidu, kai mawaƙi ne, kai mai ilimi ne, ka yi yawo, ka san karatu, kana da ilimi. Wannan abin da Annabi ya zo da shi yana ta cika baki ya ce a zo da irinsa, ya kamata kai ma ka zo da irinsa. Me Walid bin Mughira yi? Ya ce a kawo tawada, a kawo alƙalami. Ya shiga gida ya kulle kansa, ya zauna yana ta nazarin yadda zai kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Sai da ya kwana ya wuni, an ce tawadan ma sai da ta daskare, Allah ya saka da alkhairi, amma bai iya kawo ko da aya ɗaya kwatankwacin ta Alƙur'ani ba. To shi da ya fito sai yake gaya wa mutanensa cewa kai, wannan Alƙur'anin ya karanta ya gani, gaskiya ya karanta ya ga ba waƙa ba ce, ya yi nazari ya ga ba maganan bokaye ba, domin ya san surkullen bokaye. Sai aka ce to me kana ta magana? Sai ce gaskiya wannan shi abin da ke gani kawai sihiri ne, amma sihirin yana tasiri a zakatan mutane. To shine Allah ya ce innahu fakkara wa qaddara fa qutila kaifa qaddara summa qutila kaifa qaddara summa nazara. Yana magana a kansa. Summa abasa wa basara summa adbara wastakbara. Yayi nazari, yayi tunani, yayi girman kai. Faqala in haza illa sihirin yusar. Sai ce wannan ba wani abu ne sai sihiri amma mai tasiri. Sai Allah ce to sa'uslihi saqara wa ma adraka ma saqaru la tubqi wa la tazar lawahatin lil bashari alaiha tis'ata ashara. Allah ya ce ka gaya mashi za mu shigar da shi wutar saƙara. Allah ya ce wa ya sanar da kai mace saƙara? Sai ce wuta ce wadda aka jefa mutum za ta ɗaye fatarsa, ta rugurguza tsokarsa, ta cinye hakashinsa, ba za ta ba komai ba. Saboda haka Alƙur'ani gagarau ne. Wata rana wani ya taɓa zuwa gurin manzon Allah, sai yake cewa ya Rasulullahi, kana cewa Ƙur'anin nan larabci ne, Ƙur'anin Arabiyya, ni ba larabe ne, amma akwai wasu kalmomi da ban yadda cewa larabci ba ne. Ya ce wane kalmomi ne? Sai ce a cikin Alƙur'ani ana cewa makaru makaran kubbara. Ba mu san kubbara a larabci ba, mun san Kabiru, mun san akabaru, amma kubbara ba larabci ba ne. Sai me? Sai ce ana cewa ujab, inna hadha la shay'un ujab. Yace a wannan ba Qur'ani ba larabci ba ne. Mun san ajibun abin mamaki, amma ba mu san ujab ba. Yace sai me? Sai tastahzi'u, kana magana tastahzi'una, a wannan ba larabci ba ne. Sai ce sai me? Duk ya gama faɗar bayanansa gaba ɗaya, sai manzo Allah sallama ya shiru. Jimawa kaɗan sai ga wani mutum ya shigo, wani balaraban ƙauye. Kun san larabawan ƙauye na ake samun tantagaryar larabci. Yana zuwa sai manzo Allah sallama ce to kai bawan Allah, wannan ya min tambaya amma ka bashi amsa. Shi wanda ya shigo fa bai san lokacin da aka tambayar ba, zai iya ba da amsa? Amma saboda mu'jiza irin ta manzon Allah, mu'jiza ta Alqur'ani. Abu na uku da ya tambaye shi ya ce akwai magana da kake faɗa farat min kaswara, kaswara ba larabci ba ne. To manzo Allah sallama da ya kalli wannan mutum sai ce ka bashi amsar tambayar da ya min kafin ka zo. Sai wannan balaraban kawai kalli manzo Allah ce a tastahzi'u biya ya bana kaswaratul arabi wa anta tarani rajulan kubbaran inna hadha la shay'un ujaba. Kaga dawansa ta fito. Sai ce ya kake min, kana min izgilanci ne? Ya kai dan zakin larabawa, ya bana kaswaratul arabi, ka kaswara ta fito. Zaki kenan. Sai yake cewa wa anta tarani rajulan kubbaran, dan ka ganni na tsufa na girma, inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. Wannan mutum sai ce ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. An gama da shi. To Alqur'ani haka yake, shine babban mu'jiza ta manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce la in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran La ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da mutane da aljanu za su haɗu su kawo kwatankwacin wannan alƙur'anin, Allah ce wallahi ba za su iya ba. Ko da za su haɗu su taimaki juna, ba wanda zai iya. Shi yasa alƙur'ani yake da wata irin mu'jiza. In ka karanta shi ka samu lada, in ka kalle shi ka samu lada, in ka saurare shi ka samu lada. Sannan duk zuciyar da ta haddace alƙur'ani, to Allah na girmama mai wannan zuciyar. Malamai suka ce da Allah ya sauka da alƙur'ani a al'ummar manzon Allah, sai Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mutanen manzon Allah su ne fiyayyen al'umma gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshe, ba al'umma masu daraja kamar al'ummar manzon Allah. Me yasa? An saukar mata da mai alƙur'ani. Da Allah ya saukar da alƙur'ani a watan Ramadan, sai Allah ya sanya watan Ramadan ya zama shine shugaba a watanni gaba ɗaya. Da Allah ya saukar da alƙur'ani da harshen Larabci, sai Larabci ya zama shine shugaban yarurrukan duniya gaba ɗaya. Haka da Allah ya saukar da alƙur'ani a daren Lailatul Qadari, sai daren Lailatul, hatta Bukhari da Muslim ɗin nan, in ka je gurin malaman hadisi na asali, bayan ka karanta shi a gurin su, to za su baka kuma salsala tun daga kansu har zuwa kan Imam Bukhari, tun daga kansu har zuwa kan Imam Muslim. Da haka ‘yan uwa, Alƙur'ani shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mu kula da ita. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce wata ran ya taɓa zuwa wato Ka'aba kafin ya musulunta. Ya ja labulen Ka'aba, yana ciki, yana ƙarƙashi, yana sauraron Alƙur'ani, baya son a gane shi ko waye. Da ya ji daɗin karatun Alƙur'anin nan, a zuciyarsa sai yake cewa kai, wannan Ƙur'anin akwai daɗi, wannan abin da ina ganin yayi kama da waƙa. Sai mai wannan karatun sai ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun, ba maganan mawaƙi ba ne, kaɗan ne suke imani. A'a, sai ji an ba shi amsa. Sai yake cewa kai, wannan alƙur'anin akwai bokanci a ciki. Sai ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tazakkarun. Sai ce a'a, to menene wannan? Sai ce tanzilun min rabbil alamin. An ce daga nan sai na Umar gaba ɗaya sai ƙasa yana zagayawa, sai tafi neman inda zai samu masu alƙur'ani, domin ya san wannan abin ba magana ce ta wasa ba. Silakin da ya tafi samu ƙanwarsa Fatimatu, ya je gidanta ya tara suna karanta alƙur'ani, ya je ya same ta tana tsoron shi sosai. An ce kin musulunta? Ta tsaya tana kama kame saboda tsoron shi take ji, ta san ba musulmi ba ne. Can sai gaura mata mari. Da ya mare ta kawai sai tsoron ya fita. Ta ce ina musuluntan kuma an musuluntan, ko me za ka yi? Da sai jikin shi ya sanyi, ya san mata ce mai biyayya, mai ƙaunar shi, kuma mai tausayin shi, kuma mai tsoron shi. Tun da ta yi mishi wannan tawaye, ya san wannan ba ƙaramin magana ba ce. Na haka sai kwantar da kansa, sai to ki yi haƙuri, ina son in san wannan karatun naku ya yake. Da akwai wani bawan Allah cikin sabon manzon Allah yana gidanta yana koya mata karatun Alƙur'ani, ta ce ya fito. Da ya fito ta ce karanta mashi Alƙur'ani. Sai karanta mashi bahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqi illa tazkiratan liman yakhshi tanzila mimman khalaqa as-samawati wal ardi ar-rahmanu ala arshi istawi. Haka ya dinga karantawa. Sai na Umar tun yana tsaye har sai da ya zauna. Saboda yanda kake jin ana karanta maka Hausa, haka suke jin Qur'ani domin yaren su. Da haka sai ce a bashi Qur'an nan ya taba, sai ta ce a'a, la yamassuhu illa al-mutahharun, ba ka da tsarki ba za a baka ba. Daga nan sai ce yana son ya je gurin manzon Allah. Aka ce da ya nemi aka raka shi zai shiga gurin manzon Allah, ana hango shi aka ce to fa ga wannan babban maƙiyin nan naka ya taho. Da yawa sahabbai suna jin tsoronsa saboda me? Mutum ne wanda yake shi komai nashi baya wasa, kuma ya wahal da musulmi sosai. Da matar manzala ya addu'a, ya ce Allah ina roƙonka ka ƙarfafa addini bi adil umaraini, ka ƙarfafa wannan addinin da ɗaya daga cikin Umar guda biyu, ko Umar bin Khattab ko Amr bin Hisham. To da Allah ya tashi karɓa addu'a, sai addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar. Da haka yana zuwa sai aka ce, sai manzala ce ku bar shi ya shigo. Yana shigowa sai ya sallama ya miƙa wuya ya musulunta gurin manzon Allah. Da lokacin sallah ya yi, aka ɗauko ana kiran sallah a hankali a ɓoye, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, Wai addinin musuluncin nan ba gaskiya ba ne? Aka ce gaskiya ne. Me na ɓoyewa? Ce a bayyana kowa ya yi mana. Cikin aka bayyana addini, shi sai na Umar shine mutum na 40 daidai da ya musulunta. In ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, to sai na Umar shine na cikon 40 a musuluntarsa. Shi yasa za ga lokacin da ya yi hijira, Allah ƙara masa yadda, za ka ga da yawa sahabbai sun hijira a ɓoye suna bin manzon Allah Madina. Amma shi da ya tashi hijira da rana ya ɗauki takobi ya zare ya fita lungu da saƙo yana faɗa Umar zai yi hijira zai bi manzon Allah. Idan akwai wanda ya isa ya zo ya tare ni, duk wanda yake son ya zama gawa, wanda yake son matarsa ta zama gwauruwa, wanda yake son ɗansa ya zama mara, ƴaƴansa zama marayu, ya zo ya tare ni, zan bi manzon Allah. Wasu abin mamakin lokacin da yake wannan maganar shekarar shi 27 a duniya. Shekara 27, amma ya kai matsayin da manya-manyan arna kafirai suna jin tsoronsa. Kai shekara ka nawa yake jin tsoronka? Ina ganin ko in yamuran ungo ko wasa. Da haka kullum ake faɗa matasa da su addini ya ginu. Kana matashi ka zama ka tashi kai baka da aiki, na ka je neman kuɗi, na za ka neman kuɗi, ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Dan neman kuɗi ma jihadi ne, amma ya kamata ya zama ka san wani abu a cikin addininka. Alal aƙalli ya zama baka jahilci addininka ba. Da yawa muna ganin abin mamaki idan muka je wasu gurare, sai ga mutanen da suke masu kamala masu, amma sai ga ba san komai addininsu ba. Wallahi da yawa zaka samu yanzu matasan wanda an karanta mashi rubutun Arabiya bai iya ba, amma karatun boko kowanne ya iya, turanci ya iya. To ka sani in ka shiga kabari ba za a ce maka what's your name ba. Ina fata na ganewa. Turancin ka ka gama da shi a nan duniya dai kawai. Kai ƙoƙari ka iya turanci, wannan abu ne mai kyau dan ilimin sana'a ne. Amma kai ƙoƙari ka san addinin ka, ka san alqur'ani. Abu na ƙarshe nake son ƙara gaya mana dangane da mu'jiza ta alqur'ani. Lokacin da Manzala Salama ya umarci sahabbansa su hijira zuwa Habasha, sahabbai sun sha wahala, an kama wa'insu, an kashe wa'insu. Akwai Sumayya da Yasir da Ammaru. Ammaru shine ɗan, Sumayya matar, Yasir mijin. Su ukun nan mutane ne masu rauni a Makka, saboda an san ba su da ‘yan uwa, ba su da dangi. Kafirai suka kama su suka dinga musu azaba saboda sun ji labarin sun musulunta. Aka ce Sumayya sai da suka kama ta suka mata tsirara, suka buɗe gabanta, suka caka mata mashi, suka dinga mata azaba har ta mutu. Dan me? Ta bar manzon Allah. Amma ba ta bar shi ba. Ita ce shahidiya ta farko a duniya. Idan aka tambaye ka waye ya fara mutuwa saboda addinin musulunci, mace ce, ita ce Sumayya. Mijinta dattijo aka ci gaba da yi mishi azaba dan ya bar addinin Allah ya bar manzon Allah, shi ma sai da ya shahada bai bari ba. Ɗansu Ammaru shine da azaba ta azaba ya faɗi wata kalma da suke so ya faɗa akan manzon Allah, suka sake shi. A daidai lokacin da suke masa azaba, annabi ya zo ke cewa sabaran ala Yasir, inna mau'idakum aljanna. Ku yi haƙuri iyalan Yasir, alƙawarin ku aljanna. An gama. To shi lokacin da Ammaru ya faɗi wannan kalma, daga cikin sahabbai suka zagaya suka gaya manzo Allah, ai Ammaru ya ce kaza, ya ce kaza. Kafin Ammaru ya zo har Allah ya saukar da aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ya wanke Ammaru ya ce ba komai, ai cikakken mai imani. Hamma annabi a hadisi wata rana yake gaya wa Nana Aisha da yake bata labarin za a yi rikici a bayana, za a samu saɓani, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya tambaye shi, ya Rasula, in lokacin yayi ta ya za mu gane inda gaskiya take? Manzo Allah ya ce duk inda Ammaru yake a nan gaskiya take. Amma har ya koma ga Allah ba zai rabu da gaskiya ba, gaskiya ba ta rabu da shi ba. Shi sa lokacin da ake ta rikici tsakanin Muawiya da Sayyidina Allah, Allah kara masa yadda, Ammaru yana cikin tawagar Sayyidina Aliyu. Dama kuma annabi ya faɗa Ammaru takatulhu fi'atun bagiya, wasu jama'a 'yan ta'adda su za su kashe Ammaru, kuma haka aka yi. Da haka lokacin da azaba ta yawa, akwai irin su Suhaibur Rumi. Suhaibur Rumi kafirai suka kama shi, aka ce su tuɓe shi suka yi, suka haɗa wuta suka ringa gasa shi kamar da ake gasa nama. Namansa yana wato yana tsatsafar da mai. Haka suka ringa yawan Ammaru saboda me? Ya bar addinin musulunci, amma bai bari ba. Da ya samu ya kuɓuta zai tafi ya gudu ya hijira.
Zuwa Madina, suka bi shi a daji suka tare shi. Sahibin Rumi, Allah ya ƙara masa yadda, dama yana tafiya da kwari da baka, kuma Allah ya ba shi ƙwarewa wajen iya harbi. Da haka Sahibin Rumi ya ce su dakata, ya ce zan tafi gurin manzon Allah ne, me yasa kuka biyo ni? Suka ce ka zo garinmu kai baƙo ne, ka tara kuɗi ka yi kasuwanci, kuma ka zo ka tafi da wannan kuɗin da dukiyar ka tafi Madina, shine ba mu yadda ba. Sai ce to ku tsaya inda kuke, idan kuka matso inda nake ɗaya bayan ɗaya zan ringa harbin ku da kibiya. Kun san ni Allah ya min wata baiwa, ban taɓa harbi na kuskure ba, kuma sun san haka. Na haka suka ce to shikenan, yanzu abin da muke so, abin da ka mallaka ka ba mu. Ce shi kuke so? Ya ce eh. Ya ce to dukiyata tana guri kaza, ina bin wani naira dubu kaza, ina bin wani miliyan kaza, ina bin wani dinari, haka dai musu lissafin dukiyar shi gaba ɗaya. Kuma kun san Larabawa su a al'adarsu ko kafin zuwa musulunci ba sa ƙarya. Larabawa abu biyu ba sa yi tun kafin zuwa musulunci. Ba Larabe idan ka ga mutum ya yi ƙarya to wannan mutum wulaƙantacce ne. Na biyu, ba Larabe in ka ga ya yi zina to sai bayi wulaƙantattu. Amma tun kan zuwa musulunci abu biyun nan ƙasƙanci ne a gurin Balarabe. Yau amma muka kalli al'ummar mu yau wannan abin ya zama ado. Akwai wayanda wannan ƙarya ita ce abincinsu, akwai wayanda wannan zinar ita ce sana'arsu. Allah ya kiyaye. Na aka Sahibin Rumi ya gaya musu wannan abin, suka rabu da shi, ya tafi Madina gurin manzon Allah. Aka ce ya kwana ya tashi ba ci ba sha. Yana shiga garin Madina ya tarar sahabbai an kawo musu abinci sun da'ira suna ci, ba salama, kawai ya fada ya fara cin abincin nan saboda yunwa. Yana gama cin abincin nan sannan fa iya gane kowa. Manzo Allah sama yana kallon shi sai ce rabiha tijaratu ya aba Yahaya, kasuwanci yayi riba ya kai baban Yahaya. Kaga annabi har Allah ya nuna mashi ya gane cewa ciniki suka yi biya suka ƙyale shi. Da haka haka suka ningewa musulmai azaba. Da azaba ta yawa sai manzo Allah sallama ya ce ku tattaru ku je ku yi hijira, ku tafi ƙasar Habasha, shine ƙasar Ethiopia a yanzu ko. Ya ce akwai wani sarki Kirista ne, amma mutumin kirki ne, bai yadda a yi zalunci a garinsa ba. Nan za ku nuna, za ku ƙara gane darajar manzon Allah da kuma adalcin manzon Allah. Kun ga sarkin Kirista ne, amma annabi ya faɗi alkhairinsa kuma ya faɗi cewa mutumin kirki ne. Na haka sahabbai suka haɗu wajen mutum 77, mazansu da matansu, suka tafi hijira a ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib, yayin Sayyidina Ali. Suna zuwa garin Habasha, sarki Najashi ya karɓe su, ya girmama su, suka samu guri suka ci gaba da ainihin ibadarsu. Amma a lokacin ma sarki bai san da zuwansu ba. Bayan sun samu nutsuwa a Habasha suna ci gaba da harkokin addininsu, sai mutanen Makka suka delegatin waɗansu daga cikin mutane kafirai, suka ce a je ƙasar Habasha wa'annan musulmin a dawo da su domin su gaba da kashe su. Suna jin tsoron kada su je can Habasha su ja mutane su masu musulunta. Naka suna zuwa suka samu kuɗi mai yawa da kayayyaki na sutura da dabino da sauran abubuwan da mutanen Habasha suke buƙata. Suka je gidan sarki suka gaishe, suka kai mashi hadiya mai yawa. Bayan sun gaishe suka ce to sarkin Maka ne ya aiko mu, ya ce mu gaishe ka, amma ka sani akwai waɗansu mutane namu da suka gudo suka bar ƙasanmu, saka ‘yan tawaye ne, ba su da kirki, suka yi musu ɓatanci, domin zo muna son ka ba mu su mu koma da su garinmu. Sarki ce su waye? Aka ce ai suna nan musulmi ne a guri kaza. Ce to a je a kirawo su. Ana zuwa a gaya wa musulmi sarki yana kira, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin sun sa akwai magana. Da haka za su zo gurin sarki, suka ce to wane ne zai magana a madadinmu idan mun je gurin sarki? Saboda musulunci ya hana a tafiya ba shugaba, musulunci ya hana a tafiya ba jagoranci, musulunci ya hana a je a hayaniya. Da haka dole ya zama wane ne wanda zai zama alkhalif, wanda zai magana da yawunmu. Sai suka ittifaki suka ce Ja'far bin Abi Talib kai magana a madadinmu. Suka taho gidan sarki. To shi sarki al'adarsa in an je ana sujada ne a gaishe shi. Naka ana musu iso, suka je gidan sarki. Bayan sun shiga fada sai suka gaida sarki a tsaye, amma suka girmama suka jinjina mishi, amma ba su yi masa sujada ba. To sai wannan mutanen Makka suka ce to ka gani ko? Kaga na gaya muku masu saurin kai ne, gashi kowa ya durƙusa ya maka sujada amma sun ƙi. Saboda ka ba mu su mu tafi da su kawai. Yace a'a, sai shi baya haka.
Ina son in tambaye su me ya rabo da su da can, ko me ya haɗin ku da su? Sai wannan kafirai suka ce a'a, kakka saurare su, ai ba su da kirki, daɗin baki da su, kaza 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 kaza. Sai ce a'a, ina son su gaya min da bakin su. Jafar bin Abi Talib ya wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Suka ce ya shugaba, sarakunanmu sai su ƙwace dukiyar da suka gani a gurin kowa, ba wanda ya sai hana su. Mai ƙarfi ya kashe mai rauni. Idan mutum ya ga mace yana so ya ƙwace ta, zalunci, suna kaza suna kaza. Muna sassaƙa dutse, muna sassaƙa itace, mu ringa bauta mishi, mu ce shine Allahnmu. Muna musu yanka, suka ringa lissafa abubuwan da ake yi. Yace muna cikin haka sai wani mutum ya zo mai suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mu daina shan giya, mu daina zina, mu daina sata, mu daina kashe 'ya'yanmu, mu daina kaza, mu daina bautar gumaka. Sai ce bauta wa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sarki da ya ji wannan, dama Kirista ne, sai ya gyara zama. Sai ce shi wannan mutumin naku da ya zo ya ce ana saukan mishi wahayi daga sama ne? Sai ce eh, ya ce Allah ne ya aiko shi, ana saukan mishi wahayi daga sama. Sai ce kun san wani abu da aka saukan mishi? Ja'far bin Abi Talib ya ce eh, mun sani. Sai ce karanta mana. Wannan kafin suka ce kakka bari su karanta. Ce a'a, dan ya san dai sun karanta fa an yi tsiya. Sai na Ja'far dan Abi Talib da yake ya san Kirista ne, kawai sai kama karanta suratu Maryam. Kaf ha ya ayin sad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya. Ya fara karanta ta, sarki yana ji, yana jin larabci. Sai ji an gangaro wajen mutuniyar. Wa zukur fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Yaji ana karanta suratu Maryam, ana labarinta, ana faɗin tsarkinta. Aka gangaro yana saurari, yaji an zo magana haihuwar Annabi Isa. Fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiya fa ja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan. Har aka zo inda mutane suka zo wajen Maryam suna cewa Maryam, ya aka kika zo da wannan ɗan? Ma kana abokin mar'a sauyi ma kana tummuki bagiya. Mahaifinki ba mazinaci ba ne, mahaifiyarki ba karo bace. Fa asharat ilai, ta nuna Annabi Isa. Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya zaki rena mana hankali? Yaro za mu magana da shi wanda ke a cikin zanin goyo? Can sai Annabi Musa ya leko daga zanin gado. Inni Abdullah, Annabi Isa sai ni bawan Allah ne. Kuma kuka ɗauka ya faɗi wai murya irin ta yara. A'a, inni Abdullah, muryar manyan mutane. Yace atani alkitaba, Allah ya ban littafi. Waja'alani nabiyyan, ni annabi ne. Waja'alani mubarakan, ni mai albarka ne, aina ma kuntu. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Amma wasiya da sallah da zakka mutuka ina raye. Ya ringa faɗa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryama. Ai sarki da ya ji wannan kawai sai hawaye suka ringa zuba. Wannan kafanan suna kallo suka ce shikenan ya gama, sun gama da shi. Aka ce tun daga nan sarki sai a tattaro duk abin da suka kawo mashi na hadiya, da kayan da suka kawo, da fatin da dukiyar. Ya ce in ga kayan ku bana so. Sai ce wannan abin da suka karanta wallahi daga guri ɗaya suka fito da Attaurar Annabi Isa. Na haka sarki ya miƙa wuya, ya ba su guri, ce su je su zauna su gaba da addinin su yadda ya kamata. Don haka wannan za mu ga mu'ujiza ce ta Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani haka yake. Shi yasa in dai ka san Alƙur'ani kuma ka fahimci Alƙur'ani, to za ga Alƙur'ani yana ba da waraka a zuciya, yana ba da waraka ga lafiya, yana ba da waraka ga komai. Akwai wata ba a bature Ingila, ta auri wani a ainihin musulmi. Ita an ce aikinta shine mawaƙiya ce. Idan an je yin waƙa competition, to tana ba da maki na waƙa. Na haka da ta auri wannan baturen musulmi, sai wata ran aka gayyace shi taro. Bisa al'ada na tarukan musulunci, idan aka zo ana fara buɗewa da addu'a.
Daga nan sai me? Sai karatun Alƙur'ani. Naka da aka fara karatun Alƙur'ani nan, ta fara jin ƙira'a, sai ta ɗauko biro, takarda, tana rubuta maki. Ita ta ɗauka me? Waƙa, tunda waƙa ta sani. Ta ringa rubuta maki, tana sai ta ga makin ma har ya wuce yadda ake son shi. Bayan an gama ta ce, "Kai, wannan waƙar da aka yi ba ta yi daɗi wata irin, a wani Nobel aka samu wannan waƙar?" Ya ce Alƙur'ani ne. Daga nan ta fara research, a ƙarshe ta musulunta. Alƙur'ani haka yake. Har yanzu da yawan mu abin da yake wahalar da mu shine rashin girman Alƙur'ani, rashin girmama Alƙur'ani da rashin girmama masu Alƙur'ani. Domin a da lokacin da aka san darajar masu Alƙur'ani, zaka ga duk abin da ya taso, inda Alƙur'ani yake nan ne asibiti, nan ne komai. Amma yanzu mutane sun ƙauracewa Alƙur'ani, sun tafi kame kame. Sandi wannan ilimin da kuke gani an samu, hatta turawa masu kimiyya da zaka yi suna kaza, suna irin wannan ilimin da sauransu, mafi yawanci a cikin Alƙur'ani suka yi research suka gano. Matsalar da aka samu a can baya, an samu malamai irin masu zafin aƙidan nan. Da abin da aka zo da shi aka ce an gano cikin Alƙur'ani, sai ce bid'a ne, sai su kore abin. Aka ce tun a lokacin ilimin likitanci da aka dinga research ana samu a cikin Alƙur'ani, suka dinga korewa, ai kaza ne, ai bid'a ne. Daga nan sai tura suka kwashe wani ilimin suka tafi da shi, suka modernizing, suka dawo da shi. Amma dukkanin wani littafi da ka sani na kimiyya da fasaha, na likitanci, na wane ne, za ka samu asalinsu, za ka samu a cikin Alƙur'ani aka samu. Don haka Alƙur'ani shine babban mu'jiza ta manzon Allah. Naka yan uwa, ya kamata mu riko da Alƙur'ani da kyau, mu tsaya wa 'ya'yanmu su san Alƙur'ani, mu lazanci karanta Alƙur'ani. Babban abu kuma shine mu yi aiki da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani idan baka yi aiki da shi ba ka karanta shi, to zai zama hujja a kanka. Idan ko Qur'ani ya zama hujja a kanka, to ka shiga uku. Shi yasa ake cewa Allah ka sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam zai ceto ranar alkiyama, amma aka ce duk wanda Alƙur'ani ya ɗaure shi, Alƙur'ani manzo Allah ba zai cece shi ba. Akwai wanda Alƙur'ani zai kamo shi da kanshi ya kai shi jahannama ya ɗaure shi, to manzon Allah sallama baya ceton irin wayannan. Kana karanta Alƙur'ani kana saba mishi. Annabi ya ce rubba qari alquran, qur'ani yal'anuhu. Da yawa akwai mai karanta Alƙur'ani kuma Qur'ani yana la'anta shi. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari ya zama mun karanta Alƙur'ani, mu dinga kwatanta aiki da Alƙur'ani. Ba sai mu zama ma'asumai ba, dan annaba ne kaɗai ma'asumai, amma dai mu yi ƙoƙari ya zama muna kwatanta gwargwadon abin da za mu iya. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe yan uwa, kafin ba man Kabir ya sa mana albarka, shine akwai wata nukuda muhimmiya da ya kamata mu sani, wanda Yahudu da Nasara kullum suna yaƙar mu. Yaƙin da suke yi mana kuma shine yaƙi na tunani. Kana zaune za a juya maka ƙwaƙwalwa baka sani ba. Kana musulmi sai a sanya maka tunani irin na kafirai baka sani ba. Da haka suke raba mu da ƴan uwanmu, suke farraka kawunanmu. Yanzu yau da yawa musulmi an koma ƙungiyanci. Da yawa idan wannan baya ɗariƙarka, baka kallon shi a matsayin ɗan uwanka. Idan wannan baya ƙungiyarka, baka kallon shi a matsayin ɗan uwanka. Yau hatta kai ta kawo hatta a sufaye. A da mu mun sani muna yara, da yan Ƙadiriya da yan Tijjaniya duk abu ɗaya ne. Idan aka tashi mokibi tare muke zuwa gaba ɗaya ji a cika gurin, saboda mai Shehu Tijjani jikan maza Allah ne, sai alƙali jikan maza Allah ne. Kowa mun san kowanne kuma ɗariƙar sa istighfari, salatu annabi, hailala. Illa dai saɓanin da ake samu a wannan lokacin, zaka samu saɓani ne na Shehu Tijjani in ce ya fi Sidi Abdulkadir, Baƙadir ya ce Shehu Abdulkadir ya fi Shehu Tijjani, shikenan. Wannan me abin rigima a ciki? Ai ko kai ne da ubanka, ai kai ka san ubana ya fi naka uban, ko kai ma kuma zaka ce naka uban watakila ya fi nawa, ko ba haka ba ne? To kaga wannan ba wani damuwa ba ne. Amma yanzu kai ta kawo hatta a sufancin an samar da gaba da kiyayya. Ba a maganar Izala, dama ita ta zo gaba ɗaya ta ce dukkan ku kafirai ne kafin su fara wayewa. Lokacin suka zo suna yan ƙauye, suka dinga cewa mushrikai ne, durƙusawa iyaye shirka ne, salafati shirka ne, kaza shirka ne, mauli komai. Amma da suka yi karatu yanzu da yawa sun dawo sun gano duk wannan abin da malaman suka yi na da duk shashanci ne.
Amma mahallin shari shine har yanzu za mu samu an raba kawunanmu. Ya kamata kullum a matsayin na musulmi mu dinga kallon asali. Muna sallah iri ɗaya, muna azumi iri ɗaya, ƙur'aninmu iri ɗaya, muna kallon alƙibla ɗaya, aikin haji, umara, Maka muke zuwa. Ba mai zuwa Sudan ya aikin haji. Na haka mu dinga kallon wannan. Idan muna kallon wannan, to zai sa mu rage ƙin juna da gaba da juna. Domin abin da Yahudawa da Nasara suke so shine idan yau suka sa musulmi a gaba suna kashewa, in 'yan Shi'a suke kashewa, 'yan ɗariƙa mu ce ba ruwanmu, in 'yan Izala suke kashewa, 'yan Shi'a suke ba ruwansu, buƙatar su ta biya, sun raba kawunanmu. Amma tun zamanin sahabban Annabi akwai saɓani. Bayan sahabbai kaɗan, akwai lokacin da akan ƙira'o'i ma har kafirta juna aka dinga yi, mutanen Kufa, mutanen Basara. Duk wanda ya kan tarihi ya san wannan. Wannan ya karanta Qur'ani kaza, wannan ya ce ba daidai ba ne, wannan ya ce kaza. Har ma a ƙarshe aka zo aka rubuta littafi a Qur'ani guda bakwai. Nazala Qur'ani ala sab'ati arufin. Akwai musafin Madina, akwai wanda aka yi Kufa, akwai na Basra, akwai na Iraki, akwai na Makka. Aka rubuta Qur'anai guda bakwai. Ke za ka ce ƙira'a Nafi'ul Madani shine a ƙarƙashin ta akwai Qalun, akwai Warshu. Za ka ce wannan ƙira'a Ibn Kasir, a ƙarƙashin shi akwai mutumi. Haka za ka ga ƙira'a wannan guda bakwai. Na haka saɓani ba wani abin mamaki ba ne. Ko ciki ɗaya ka fito da mutum, sai kun samu saɓanin ra'ayi da saɓanin fahimta. Kai ko Hassan da Usaini ba su aka haifa tare ba, sai an samu wannan. Amma me ake so shine in ka gane saɓanin ka da ke tsakanin wane da wane, to inda kuka haɗu ku haɗu ku yi aiki, inda kuka rabu ku je ku rabu. Bari ba da misali yanzu abin da ke faruwa a Palestine, Gaza. Ai kowa ya san da kisan da ake wa musulmi yan uwanmu, ba haka ba ne? Yau a lissafi an ce an kashe Falastinawa mutum 45,000. Mutum 40,000 ɗin nan, a cikin ƙasashen duniya akwai jihar da mutanen jihar gaba ɗaya ba su fi wannan 45,000 ɗin ba. Kaga an kashe mutanen jihar gaba ɗaya kenan. Amma duk wannan kisan da ake musu, ga manya-manyan ƙasashe irin na Saudiya, irin su Misira, da sauran ƙasashe na musulmi wanda suna da ƙarfin makamai, suna da kuɗin da za su taimake su, amma ba za su iya taimakon su ba. Saboda me? Suna jin tsoron iyayen gidansu Yahudu da Nasara. Da haka ake ta kashe su. Yau kuma waɗanda suka zo suna taimaka musu su ne mutanen Iran, 'yan Shi'a. Su kuma an dasa muku a ranku cewa kafirai ne. Ina fata na ganewa. To kaga kenan buƙatar su ta biya. Don haka abin da suke so shine a bari a ci gaba da kashe su har a ƙarar da su. Ƙasar su ce, su aka samu, su aka zalunta. Tun ba mu da wayo muke jin ana kashe Falasɗinawa. Har muka taso muka sun fara yin ƙuna baƙin wake, mutum ya sa bam ya shiga cikin jama'a ya tada bam. Saboda bala'i yau ta kai ta sun samu makaman da suke iya kare kansu. In aka ci gaba da taimaka musu nan gaba, dole a ƙyale musu ƙasarsu. Amma yau akwai malaman da suke bayani wai Falasɗinawa 'yan taurin kai ne, suna tsokanar su, sun an fi ƙarfin su kaza kaza don hauka. To haka babban abin da ya kamata mu yi musu shine, tunda ba za mu iya zuwa mu taya su yaƙi ba, shine mu yi musu addu'a. Amma da a ce za mu iya haɗa kan musulmin duniya, wallahi azim ba maganar Isra'ila ba, Amerika ma fatattaka ta za a yi, ƙwaya nawa suke. Saboda su fa Turawa da Yahudu da Nasara duk yaƙin da suke suna yaƙi don su rayu. Shi kuma musulmi yana yaƙi don ya shahada. Me yasa zamanin manzo Allah sallama za ga an je yaƙi za ga mutane kaɗan sun da mutane da yawa? Yaƙin Badar mutum nawa ne? 313. Amma kafirai fa sun zo sama da mutum 1000. Amma da aka fafata yaƙi sai da aka kashe mutum 70 arna. Aka kame manya-manyan arna mutum 70 aka tafi da su Madina a matsayin bayi. Amma a musulmi wanda aka kashe ‘yan kan mutum 13. Me ya kawo haka? Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Yaƙin da aka yi da Rum zamanin manzo Allah, manzo Allah mutum 3,000 ya tura. Amma mutanen Rum da suka yi gayya sun kai mutum 100,000. Da manzo Allah ya tura jama'ar sai ce ga tuta na a hannun Ja'faru bin Abi Talib wanda na ba da labarin sa ɗazu. Ya ce in ka yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. In ka yi shahada, Waye na ukun shi ma karɓi tuta. Mutum uku Annabi sallama ya sa. Dukkan su da Annabi ya ce in wane ya yi shahada kaza, kowanne ya san mutuwa zai yi. Dan Annabi inda ya faɗi magana an gama. Amma haka suka tafi wannan yaƙin. Annabi ya ce idan mutum uku nan da na sa suka yi shahada, to ku duba a cikin ku wanda ya dace ku sa shi a matsayin jagora a yaƙi. A na farko shine Zaid bin Harisa, in yayi shahada Ja'far bin Abi Talib, in yayi shahada Abdullahi bin Rawaha. Amma da suka je su 3,000, suka ga tarin kafirai mutum 100,000, da kansu suka yi shawara suka ce wannan mutanen sun fi ƙarfin mu, mu aika wa manzo Allah ya ƙaro mana jama'a. Ana Abdullahi bin Rawaha ya ce wallahi ba za mu aika ba. Ya ce ai manzo Allah da ya aiko mu, Allah yana nuna mashi komai, a hakan za mu yi yaƙin. Abdullahi bin Rawaha ya tashi ya huɗu ba ya huɗu ba ya musu wa'azi, ya kwadaitar da su shahada, ya ce mu in mun mutu aljanna za mu tafi. Amma a hakan aka fara yaƙin. Ana fara yaƙi aka kashe Zaid bin Harisa, babban jagoran da Annabi ya kafa. Ana kashe shi, Jafar ya riƙe tuta. Ya riƙe tuta ana yaƙi, wani kafiri ya sare masa hannun dama. Jafar jini yana zuba a hannun daman, ya riƙe tutar da hannun hagu. Aka sare hannun hagun, bai bari tutar ta je ƙasa ba, ya rungume tutar da dungulma hannunsa, jini yana sharara. Yana haka wani kafiri ya zo ya caka mishi mashi, da ya tabbatar mutuwa zai yi, saboda kar tutar musulunci ta ƙasa, ya tsalle ya kafe tuta a cikin yashi, shi ya faɗi ya mutu. Tutar tana tsaye. Annabi yana Madina yake gaya wa sahabbai ga Jafar can an sare masa hannunsa na dama, an sare na hagu, gashi ya mutu. Na gan shi aljanna, Allah ya mashi fuka-fuki yana yawo aljanna. Annabi fa yana Madina. Kun ga Annabi yana duniya amma yana kallon lahira, yana kallon abin da ke faruwa aljanna. Wannan ne zaka ce kai irin ka ne? Bayan an kashe shi, sai Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Aka ci gaba da yaƙi, shi ma aka kashe shi. Nan da nan sai musulmi suka haɗa, aka ce to Annabi ya ce a yi shawara. Aka ce na Khalid bin Walid, kai ne zaka zama jagoran mu. Khalid ya ce a'a, ban daɗe da musulunta ba, ba zan zama jagoran ku ba. Sai wani musulmi ya ce a'a, Annabi ya ce mana al-islamu yajibu ma qablahu. Shi musulunci duk abin da kai a bayansa ya goge, na haka da kai da mu duk ɗaya ne. Idan yau ka musulunta, da wanda aka haife shi a musulunci ba bambanci a gurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Khalid ya ce to tunda kun bani shugabanci na yadda zan karɓa, amma zan sake dabarar yaƙi. Ya za a yi? Sai ce mu rabi gida uku. Ka kaddara su 3,000 ne ko an kashe wa'insu. Ya ce to rabi, kashi ɗaya su koma gefe, kashi ɗaya su koma ɗaya gefen, kashi ɗaya za mu fara tunkara arna. Idan kun ga mun fara yaƙi, yaƙi yayi nisa, ku taho kuna kabbara ku shigo cikin mu. In kun ga yaƙi yayi nisa kuma na gefen hagu ku shigo cikin mu kuna kabbara. Su kuma 100,000 kafa a manta. Haka Khalid bin Walid ya tsara yaƙin. Aka fara yaƙi da mutum 1,000 farko, suna kisa ana kashe su, suna sara ana saran su, suna suka ana sukan su, suna kashe arna su ma ana kashe su. Can wa'yancan musulmin na gefe suka taho suna tada ƙura, dawaki suna haniniya suna kabbara, suka shigo cikin musulmi. To ka san mutane sun taho ana tada ƙura, idan mutum 10 ne sai ka ɗauka 100 ne. Da haka wannan dubin sai suka ɗauka sun kai 100,000. Gaba ɗaya sai tsoro ya shiga cikin kafiran. Sai ga an ƙaro mutane, ana ci gaba da yaƙin, can sai wayancan ma suka taho su ma suna kabbara, dawaki suna haniniya, sai ƙura ta turnike. Kwamandan yaƙin kafirin ya ce kai, wannan mutanen karuwa suke fa, sun fi ƙarfin mu. Suka ce a ka tsaya mu ci gaba, ce a na yi nan, ya dafe ƙiyarsa. Kafirai musulmi suka bi suna sara suna suka suna kashe su, aka sami nasara. Mutum 3,000 sun rinjaye mutum nawa? 100,000. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. To yanzu da a ce musulmi za su haɗa kai, American banza, Ingilan banza, Faransan banza, ‘yan iska kawai, mashaya giya, masu fitsari a tsaye. Yau kana ji kana gani fa, har yanzu yaƙin da ake yi shekara ɗaya, amma Falasɗinawa sun gagare su. Yanzu wanda aka kashe kwanan Yahya Sinwar ɗin nan shine kwamandan yaƙin su. Aka ce kwanan shi 17 ana fafatawa fagen daga da shi. Sun yi sun ya koma gida ya ringa ba da umarni, ya ce a'a, da shi za a yi, sai da ya shahada. A cikin saƙon da zai iya wannan? Ba za su iya ba. Saboda shi musulmi in ya yi shahada Riba ya ci. Idan kuma ya samu nasara, shi ma riba ya ci. Amma yau saboda an raba kawunanmu, an raba kan al'ummar musulmi, kowa idan aka ce wani abu ya taso baya son ya taimaka ɗan uwansa musulmi. Haka tsakaninmu yanzu da yawa abu ya taso ba ma taimakon junanmu. Da haka ƴan uwa, wajibi ne a gare mu farka daga baccin da muke, magana addinin musulunci ba addini na wasa ba, addini ne na aiki. Ya zama wajibi a gare mu mu ringa ilmantar da kawunanmu da 'ya'yanmu akan abin da ya shafi addinin mu. Ta haka ne za mu samu riba. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu nasara. Akwai Malam Kabiru da ya zo daga Kauru, za mu so mu ji numfashinsa a wannan guri insha Allah, domin mu ji mu karu da abin da ya zo mana da shi na tsaraba. Akar makalla, bismillah.